To a nan ma da wuya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi ɗan wasan baya na Bayern Munich. Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Aston Villa. Ana samun ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester United da Erik ten Hag. Mai sauraro, ka danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗaura labaran wasanninmu da Hausa za ku samu. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon Aston Villa Omari Kellyman kan Euro miliyan 19. Ɗan wasan mai shekaru 18, wanda ya buga wasa shida a ƙungiyar da ke Villa Park, ya amince da ƙunshin kwantiragin kaka 6 a Stamford Bridge da cewar zai iya tsawaita shekara ɗaya idan ya taka rawar gani. Kellyman ya buga wasa biyu a tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20, wanda ya koma Aston Villa a shekarar 2022 bayan shekara 10 da ya yi a Derby County. Matashin shine na biyu da aka ƙulla cinikayya tsakanin Chelsea da Aston Villa a bana, bayan da Ivan Maistre ya koma Aston Villa daga Stamford Bridge. Haka kuma ɗan wasan Morocco Hakim Ziyech ya koma Galatasaray daga Chelsea bayan da ya buga wasannin aro a ƙungiyar ta Turkiyya. To a nan ma da wuya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nemi ɗan wasan baya na Bayern Munich Joshua Kimmich, duba da yadda ake ganin ɗan wasan na Everton da Belgium Amadou Onana mai shekaru 22 da kuma ɗan ƙasar Spaniya Mikel Merino mai shekaru 28, wanda ke taka leda a Real Sociedad, ne suka fi dacewa da salon taka leda ƙungiyar ta Barcelona. Har ila yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na zawarcin ɗan wasan gaban Ingila Tammy Abraham mai shekaru 26, wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2026 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Ita ma Juventus na sa ido kan ɗan wasan gaban Atalanta Ademola Lookman, yayin da ita ma Bayern Munich ke harin ɗan wasan mai shekaru 26. Haka kuma ƙungiyoyin Premier da dama suna sha'awar ɗan wasan na Najeriya. Bayern Munich ta tattauna da ɗan wasan baya na ƙasar Jamus Jonathan Tah daga Bayer Leverkusen, kuma ƙungiyoyin biyu na dab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan mai shekaru 28, wanda ya rage shekara ɗaya a kwantiraginsa. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan gaban Sweden Alexander Isak mai shekaru 24 zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi a kaka, yayin da Chelsea ke zawarcinsa. Ana samun ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester United da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester Erik ten Hag game da sabunta kwantiraginsa, kuma an ci gaba da wannan tattaunawar ne a wannan makon. Chelsea, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta dage kan farashin ta sanya na fam miliyan 37 kan ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku, duk da cewa AC Milan da Napoli na fatan farashin ɗan wasan mai shekaru 31 zai iya yin ƙasa a lokacin kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Paris Saint-Germain na fatan shawo kan ɗan wasan Argentina Julian Alvarez mai shekaru 24 idan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kaka.